Mun gama kama su domin sun yi zama na ɗaya, sun yi zama na biyu. Ai yanzu abin akwai lokaci. Wallahi akwai lokacin za mu tona asirin su, mu ce wane da wane, wane da wane, wane da wane, wane da wane, dukkan su ejoji ne gaba ɗaya na jama'iyyar Kwankwasiya. Kamar yadda kuma na ji Bashir Jantile ina magana akan Barau, to kai ina ruwanka da Barau, Bashir Jantile? Kai da ba To ai ba dan siyasar kirki bane, dan PDP ne.
Ina ruwansa misali?
Me ruwanka? Wallahi tallahi Bashir dan PDP ne.
Shi fa ɗalibin ilimi ne na siyasa.
Bashir ɗalibin ilimi na shirme na siyasa. Wannan bajan banzan da suka bashi ina liƙawa, sun ɗauka cewa wani ɗan siyasar kirki ne. Ai ɗan siyasa ne mara mara amana Bashir Jantile. Kana gani fa sanar president ya ɗauke shi aiki, amma da iga sanar president ya sauka daga sanar president ɗin, sai gashi ya yi yakuwa ya ce ya sauka baya yi kaza kaza. Ai munafikin ɗan siyasa ne, ba ɗan siyasa ba ne. Ina ruwanka da Barau Jibrin? Kuma duk ranar da muka sake ganin ka a ofis ɗin Barau Jibrin, sai mun ci mutuncinka. Saboda na san ina zuwa mana, mai kwaɗayi ne, na sha ganin sa. Kuma ba wai abin nan ba, ka san akwai shi da ƙarya da barka da sauransu. Barau Jibrin da ya yarda da shi. To in muka sake ganin ka a ofishin Barau Jibrin, sai mun ci mutuncin ka.
Ka sani ku da kuke ƙoƙarin a samu maslaha, a samu haɗin kai tsakanin jam'iyyar APC a jihar Kano nan ku samu nasara a 2027, amma kuma kun buge da rikici cikin gida.
Yana ɗaya daga cikin Ba maganar rikicin cikin gida, munafukai ne suke kawo wannan rikicin, waɗanda ba sa ƙaunar Barau Jibrin.
Wannan abun ba zai iya
Saboda munafukai ne, munafukai ne na ƙin ƙarawa. Duk makirce makircen da Baba Ɗan Audu yake yi, wallahi ina yi ne akan Barau. Babu haɗari a cikin jam'iyyar APC irin Baba Ɗan Audu, munafikin siyasa ne. Kuma
Shi ba a taɓa ganin lokacin da ya fito ya nuna a fili cewar eh, haƙiƙa akwai wani abu na rashin
To al'ummar Kano ma sun sani duk wannan shige da ficen da makirce makirce da ake a APC, billahi lazi Baba Ɗan Audu ne, shine ummul aba'isi.
Amma da kai magana cewa akwai ajiyewar da wasu daga cikin mataimakan shi Sanata Barau suke yi, ba za ka alakanta shi da wancan irin shawarar da shi Bashir Jantile yake ba shi cewar ya kamata ya ringa jan masoyansa a jiki, don an misali wani abu ya taso a ringa tuntuɓa ana taɓa alli da su?
To ashe Bashir da tilla dabarar sa waya tuntube shi, in an tuntube shi wata uwar zai tsina na mutane a siyasa. Ai da Bashir Jantile kwara babu shi a siyasa. Mutumin da bai da aƙida, wani irin cin mutunci ne bai wa Shekarau ba? Kowa ya sani, sai da ici kwalar Shekarau, kowa ya san wannan, mu mun san wannan, shi ya san mun san wannan. A lokacin da yake yin Ibrahim Little, ba cin mutuncin da bai wa Malam Ibrahim Shekarau ba. Amma daga ƙarshe sai da inemi Allah ya ji gare Galadiman Kano ya shirya su da shi. A gaban Galadiman Kano aka yi maslaha nan da sauransu, har ya samu shiga, ya ba shi, ya biya masa kuɗi ya je ya karatu a Ingila da sauransu, sannan ya samu shiga. Ai ga baƙon rashin sani ne ga ɗan gari ganganci. Irin su Wannan zancen banza ne.
Ba kuma gyara kayan ka yake muku ba.
Ina gyara kayan ka? Shi Bashir ma ina ga kayan bare ya ce za a gyara. Wannan zancen banza ne. Duk suna daga cikin ejoji yanzu da za a saya wanda za su zo su ringa kalubalantaka Barau Jibrin.
Kwamanda, an gudanar da wani taro na shugabannin mata na jam'iyyar APC wanda aka ga fuskar.